Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير
موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير. يا رسول الله كي haƙuri وإن يكذبوك idan mutanen Makka suna ƙaryata ka, kar ka damu, ba kai ne farkon annabin da aka ƙaryata shi ba, an ƙaryata annabawa ƴan uwanka kamun ka zo. Faqad kazzaba allazina min qablihim, allazina min qablihim, kafiran da suka riga su, kar kazzaba sun ƙaryata annabawa min qablihim kamun su zo. Ga sunan qaumu Nuhin, mutanen annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya yi musu wa'azi shekara 50,000 yana yin wa'azi, aka ƙaryata shi da ƙarshe aka halakar da kafiran da ruwan tufa da aka sayar da annabi Nuhu a cikin jirgi. Qaumu Nuhin wa Adun, Adawa wanda suka gaji ƙasa bayan tufana, manya-manyan mutane masu manya-manyan jikkuna wanda aka yi su bayan takin ruwan tufana, sun ƙaryata annabi Hudu, aka halakar da kafirai, aka tsiratar da annabi Hudu da muminai. Qaumu Nuhin wa Adun wa Samud, Samudawa wanda suka gaji Adawa, mutanen Annabi Salihu, sun ƙaryata Annabi Salihu, Allah ya halakar da kafiransu, ya tsiratar da Annabi Salihu da mutanensa. Wa Samud wa qaumu Ibrahima, haka nan kafiran Annabi Ibrahim musamman Namruzu sun ƙaryata Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda muke gaya maka kullum a cikin wannan Alqur'ani. Wa Adun wa Samud wa qaumu Ibrahim wa qaumu Lut, haka mutanen Annabi Ludu sun ƙaryata Annabi Ludu, wanda yake yayi zamani tare da shi Annabi Ibrahim din. Wa Adun wa Samud wa qaumu Lut wa ashabu Madyan, haka mutanen Madyana sun ƙaryata Annabi Shu'aibu, ashabu Laika su ma sun ƙaryata Annabi Shu'aibu din. Wa kuzziwa Musa, an canja uslubin karatu, ba a ce wa qaumu Musa ba, domin ba za a warware abin da aka riga aka faɗa mana ba. Fa ma amana li Musa illa zurriyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa la yaftinahum. Wato shi Musa ba mutanensa ne suka ƙaryata shi ba, a mutanensa bani Isra'ila sun yi imani da shi dukkan su, sai dai ‘yan kaɗan su ƙaruna, ‘yan kaɗan su ma munafurci suke yi a bayyane cikin bani Isra'ila, su ce su musulmi ne ko suna tare da kafirai. A Fir'auna da mutanensa Kibdawa su ne suka ƙaryata Annabi Musa, shi yasa aka ce wa kuzziba Musa ba a ce wa qaum Musa ba. A kuzziba Musa, kafirai na Annabi Musa sun ƙaryata shi, su ma Allah ya halakar da su. Fa amlatu lil kafirina summa akhadtum, kai haƙuri ya Rasulullahi, suna ganin kamar dogon zamani ne aka samu, sun ƙaryata ka, suna zuwa suna ce maka da ka ce in mun ƙaryata ka za mu halaka, to gashi mun ƙaryata ka din ba mu ga komai ba, gashi mun ƙaryata ka din ba mu ga komai ba. Shekara 13 kawai. To ai mutanen annabi Nuhu shekara 50,000, daga darasar na Nuhu ila qawmi falabisi alf sanatin illa 50 aman.
Fa akaza tufanu. Kuma Annabi Musa bayan ya sha gwagwarmaya, ya sha wahala, daga ba sai da aka ba su notice na shekara 40, balle yan shekara guda kaɗan. Fa amlaytu lil kafirina, sai muka ba kafirai dama, wato muka ba su lokaci, muka ba su lokaci kamar notice hakan nan, muka ja kwanan su, ba lokacin da suka karyata na halakar da su ba, a mun ba su lokaci, mun ja kwanan su. Summa akhadtuhum, bayan na ja lokacin su, kowa kwanansa ya kare, to sai ne musu wani irin mummunan kamu. Wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Haka kamun Allah yake, inna Allah yumhilu wa la yuhmil. Allah yana ba da jinkiri ne, ba zai bari ba, in an kafirce masa sai dai an tuba. To ran da kamun ya zo kam za su ji wani irin kamun akhdha azizin muqtadir, kamun mai ƙarfi mai iko. Fa amlatu lil kafirina, sai na ba su lokaci har lokacin karewar kwanansu, sun ma kattum, da lokacin ya kare sai na kama su. Fa kaifa kana nakir, yaya ka gani ya Rasulullah, abin da na ki musu nan nake ta cewa kar su yi kaza kaza zai same su, yaya ka ga abin da na ki musu dai shine ya zo ya same su.
فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها، فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. Wato ba waɗannan guda bakwai da na lissafa maka ɗin nan wai su kaɗai ne suka yi kafirci na kama su, a'a, na riga na gaya maka wa Adan wa Samudan wa ashabar Rassi wa qurunan baina zalika kasira. Akwai jama'u da yawa wanda ban ambace su sun yi kafircin na kama su. Wa ka'ayyin da yawa min qaryatin, wata alƙarya, namlaitu laha, na halaknaha ne ko? Na halaknaha, da yawa alƙaryun kafirai ahlaknaha, muka halakar da su saboda kafircin da suka yi. Fa hiya zalimatun wa hiya khawiyatun ala urushiha. Su ma alƙaryun zalunci suka yi, wato mutanen gari ne suka yi zalunci muka halakar da su. Ahlakna wa hiya zalimatun wa hiya khawiyatun, da lokacin yayi sai suka zama ba kowa, sun garin su yana cike da jama'a sai ya zama kufai. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, garin sun ya faffadi ya zama kango. Ala urushiha birin mu'attalatin, zaka samu rijiya inda ake cike ana shayar da dabbobi, jama'a suna cike, yau ba kowa sai tsuntsaye. Ga rijiyar nan amma ba kowa sai tsuntsaye, mun halakar da su. Birin mu'attalatin, rijiya ce ba kowa, da ku akwai jama'a akwai dabbobi ana shayarwa, mun halakar da kafiran, rijiyar ta zama ba kowa. Wa qasrin mashid, da yawa zaka tadda dogon kango a babban birni an halakar da mutanen an bar kangaye, kamar misalin ginin Adawa kenan, musamman Irama zatil biladi. Wa birin mu'attalatin wa qasrin mashid, masu tafsiri suna cewa a ko ina da ko ina dai an samu irin waɗannan, musamman abin da aka samu a Adan a ƙasar Yaman, wato a Hadramauta, inda aka samu wata rijiya da inda Annabi Salihu ya zo ya ƙara zamaninsa da mutane 4,000 ɗin nan. Wa qasrin mashid, da dogon katanga wanda ba kowa, an riga an halakar da kafirai.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Mutanen Makka su ba za su yi tafiya a bayan ƙasa ba ne a duniya su je su yi kallon abubuwan da suka faru ga mutan da, ko ba su je ƙasar Yaman sun ga irin waɗannan manyan kangaye da waɗannan irin rijiyoyi da aka ba su ba kowa ba, su bi nan kusa mana. Misla ma asaba qawma Nuhi aw qawma Hud aw qawma Salih wa ma qawmu Lutin minkum bi ba'id. Mutanen Ludu kam, garin Annabi Ludu, ai in za su je Sham ta garin suke bi, suna ganin abin da ya faru a garin, su yi yawo masu ga abin da yake faruwa a gari. In sun zo tafiya kuwa su tafi da zuciyoyi, kar su tafi da bakantattun zuciyoyi. Fatakunan qulubun, su je da zuciyoyi masu hankali, ya aqiluna biha, wanda za su iya hankaltar abin da duk suka gani, su je da zuciyoyi masu hankali su riƙa hankaltar duk abin da suka gani don ya zama musu wa'azi. Aw azanun, su tafi kuma da kunnuwa waɗanda suke azanun wa'iyatun, kunne mai ji, Su ji labarai, me yasa wannan wuri ya zama kango haka? Ai wani annabi ne Allah ya aiko shi zuwa jama'a masu suna kaza, Allah ba su karɓi maganan Allah ba, su karyata manzannin, Allah ya halakar da su. Kunnen su ya ji musu wannan, idan idon su ya gani sun tambaya, me yasa wannan rijiya ba kowa yanzu? Ai da kan baka sani ba, jama'a dai da suke taruwa a nan dabbobi. To sai suka karyata annabin Allah, annabi daga cikin annabawan Allah, Allah ya halakar da mutane, yanzu rijiyar ta zama ba kowa. Idon su ya gani, hankalin su ya hankalta, kuma kunnen su ya ji labari. Fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha aw azanu yasma'una biha. Ko da yake fa innaha la ta'mal absar, amma idon waje baya makanta, wato makantar idon waje baya cutan mutum. Walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, amma ido da yake cikin zuciya to shine makantarsa take cutan mutum fiye da, domin shi makaho wanda idonsa ya makance, in ya bata yayi ɗaya marasa yadda zai yi, sai ya dogara da sandarsa ya cewa ina wani bawan Allah, ina wani bawan Allah, ina wani bawan Allah ya zai nuna mini hanya. Amma wanda idon zuciyarsa ta makance, shi kullum yana ganin kaman a shirye yake ne, ba zai nemi wani shiryar da shi ba. Fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Anan akwai waɗansu abubuwa. Akwai shugaban Wahabiyawa a Makka, a Rabida, ya taba gaya wa shi Ibrahim Kaula, ya ce Shehu Ibrahim, na ji mutanen Afirka suna jin maganarka, da yake kai babban malami ne mai ilimi da yawa, amma an ce mini kana fassara Qur'ani da tawili, ka daina yin tawili in za ka fassara Qur'ani. Sai ce to shi kenan, tun da an hana tawili, bari in karanta ba tawili din. Fa man kana fi hadhi ame fa huwa fil akhirati ame. Duk makahon da ka gani a duniya, a lahira ma makaho ne. Yace a'a, ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi fa inna la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ai Allah ya ce makanta ta waje ba makanta bace, idon waje baya makanta, idon zuciya ke makanta, shi ake nufi a can. To kai ma kai tawili kenan, ga idon ka ya makance ka ce mini ido baya makanta, ga idon ka ya makance ka ce fa inna la ta'mal absar. To shi ainihin dan adam kowa ka gani mutum biyu ne a haɗe, ɗaya kana ganin sa, ɗaya baka ganin sa. Wanda kake ganin sa nan ba shine dan adam din ba, buhun wannan dan adam din ne da baka gani. Shi wanda kake ganin nan buhun wancan ne, shi wancan baka taba ganin sa ba, kuma shine dan adam din, wannan buhunsa ne wanda kake ganin nan. Domin da mutum yayi bacci, in ka zo ka same shi na bacci, ce bari in dakata sai ya farka, yana bacci ne. Amma da ya mutu, babu bambancin tsakanin wanda ya mutu da wanda yake bacci, sai dan numfashin nan da yake shiga yana fita. Da zaran kaga ya mutu, ce ya tafi, ai wani ya tafi ya bar mu, ga kowa ne da ka sani dai bai tafi ba, gashi ana kwance. Wanda ka sani dai bai tafi ba, gashi na a kwance, amma sai ka ce ai wani ya tafi, ya tafi ya bar mu. To ainihin wancan mutumin da yake ɓoye shine ainihin mutum, wannan abin hawansa ne ko buhunsa ne. To saboda haka shi wancan mutumin da yake ɓoye shine ruhi, wanda ake sa shi cikin rayuwa irin ta dabba don ya samu damar shiga cikin wannan jiki. Matukan yana kamar yadda yake daga wajen Allah, ba zai iya zama a cikin wannan jiki ba don ba da abin ɗauri kenan. Ya zo ya musulunta. Za ka shiga musulunci? Kana jin Hausa? You speak Hausa? Kana ji ko? To ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kace a cikin wannan larabci, kace babu sarki Allah Ubangiji wanda ake bauta da gaskiya sai Allah, shi wanda ya saman nan, wanda ya kasan nan, ya komai kowa, shi kadai ne Allah mu. Kace ka tabbata wannan. Kuma kace ka tabbata ne Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini. Kuma kace ka tabbata Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah daga cikin manyan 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 annabawa, ba dan Allah ba ne. Allah ya yi shi ne yana da uwa ba shi da uba, kamar yadda Adam ma ba uwa ba uba gaba ɗaya. Abin da ka faɗa nan ka yarda da shi? Ka tabbata ka yarda? Ka ce alhamdulillah. Yanzu ka zama musulmi. Abin da ya saura gare ka, duk musulmin duniya mu ɗan uwanka ne. Abin da ya zama dole akan mu ya zama dole akan ka, kaman wanka da alwala da sallah. Zaka je kai wanka, a koya maka yadda ake sallah. Kullum akwai sallah biyar, za a gaya maka yadda zaka yi. Kuma irin wannan wanka da zaka yi yau, in ka yi aure ka kwanta da matarka, dole sai ka irin wannan wanka, sannan kai alwala kai sallah. In kai samu dukiya zaka fidda zakka. Kuma daga yau yanzu ba za ka sha ruwa ba sai rana ta faɗi. In dare ya ce, ka ce ka yi niyyar yin azumin wannan watan Ramadana har watan ya ƙare. Muna yi maka murna, Allah ya baka dama ka je haji. Kuma duk abin da musulmi ba sa yi, kai ma ba za ka ƙara yi ba, kamar misalin cin naman alade, kamar giya, kamar sauran abubuwan da musulmi ba sa yi dai. Muna yi maka murna. Mene sunan ka na da former name naka? David. To yanzu wani suna kake so na musulmi? Mustafa. Sanu Malam Muhammadu Mustafa, sanu Malam Mustafa. Muna yi maka murna kaji. Ba sai ka samu dan uwa musulmi koya maka duk yadda ake yi kaji. Ko kuma ka tambaye masaukin mu ba ka dan wani abu da zaka dinka riga. Muna maka murna. Fa inna la ta'mal absar Wato ainihin shi mutumin nan na waje yana da idonsa, mutumin ciki shi ma yana da idonsa. Yadda abin yake, shi wannan jiki da muke ɗauke da shi, wanda shi ne yake riƙe da wancan jiki na ɓoye ɗin, Ubangiji ya tattara kayan nan duniya ne na ƙasa da shi aka samu wannan jiki, wato da iska da ake shaƙa, da ruwan da ake sha, da nono ko obalti ko wani abu ko ti da ake sha, da abinci mai gina jiki, da nama, da waɗannan abubuwa su ne aka ci aka gina wannan jiki. Kuma abubuwan duk da ake amfani da su kamun a yi wannan jiki, to idan wannan jikin ya zo sai hankalinsa ya koma cikin waɗanda suka taimaka ya zo duniya. Kuɗi sun taimaka wajen ɗaura auren uwarsa, riguna da zannuwa sun taimaka wajen zamansa da uwarsa, zaman uwarsa da babansa, gado da shimfiɗa sun taimaka, hawan mota, hawa babur, hawa keke lokacin da a ɗaura auren uwarsa sun je sun taimaka. To duk abin da aka yi amfani da shi suka yi dalilin zuwansa duniya, idan ya zo duniya shi wannan jiki to abin da zai fuskanta kenan, domin su ne suka kawo shi a ganinsa. Kamar da misali, to shi ko wancan ruhi Allah ne ya kawo shi, shi Allah ne ya damu da shi, ya damu da Allah ne, Allah ya kawo shi. Shi ko wancan jiki ya damu da halitta, su ne suka taimaka aka kawo shi. Sai abin ya zama kamar dan siyasa ne wanda ya yi alkawari wa jama'a ya samu mulki, ya tadda sakatare wanda gwamnati ce ta ba da shi. Shi wannan yana lura kar a cuci kuɗin gwamnati, sakatare kenan wanda ya zo da gwamnati. Shi ko wannan yana so a biya wa mutanensa buƙata wanda suka kawo shi. To wannan jiki abin da yake nema kenan, yana neman kuɗi, yana neman riguna da zannuwa da ɗaki da shimfiɗa, abubuwan da suka taimaka a kawo shi, abinci da abin sha da komi wanda ya taimaka ya zo duniya, abin da yake fuskanta kenan. Shi ko wancan ruhi Allah kawai ya dame shi. Shi wannan idan ya nemi iskan shaka, wancan ya nemi tauhidi. Idan wannan ya nemi ruwan sha, wancan ya nemi sallah. Idan wannan ya nemi nono ko obalti ko wani abu da mai ratsa jiki da sauri, to wancan ya nemi zakka. Idan wannan ya nemi abinci mai gina jiki, wancan ya nemi azumi. Idan wannan ya nemi abincin da nama, wancan sai ya nemi haji. Haka rabon waɗannan guda biyar, rabon wannan ma guda biyar. To sai aka haɗa su, aka saukar musu da wannan littafi ya hukunci tsakanin su. To wancan idon nan na waje idan ya makance, cutarsa ba ta da yawa kamar in na cikin idonsa ya makance. Shi na cikin idonsa ya makance, shi kenan abu ya lalace. Domin ainihin yadda suke haɗuwa ɗin, zuciyar nan da ake cewa zuciya, to ita tana bin wannan jiki ne, amma asirinta na gaskiya ɗin yana tare da ruhi ne. To sai ya zama ɗan adam ana neman sa da wannan abubuwa guda biyu suna haɗe, kullum suna haɗe ne. Idan sun rabu, ruhi sai ya zama rai ya tafi, jiki kuma sai ya zama gawa ya zube. To matuƙar suna haɗin nan shine ake kiransa ɗan adam. To akwai hawa guda huɗu a cikin zuciya. Akwai wurin da ake kiransa annafsu, wato nafsaniya. Sama da shi akwai wuri da ake kiransa shaidaniya. Sama da shi akwai wurin da ake kiransa malakaniya. Sama da shi akwai wurin da ake kiransa rabbaniya. Ita nafsun nan to nan ne operator na jikin duk gaba ɗaya. Wato abin da duk nafsu ta saba da shi, ita bata san halal ba, bata san haram ba, abin da ta saba da shi take nema. In abin da take neman lokacin sa in ba ka dage dole sai ka nemo. In ka saba shan nono sai ka nemo, in ka saba shan taba sai ka nemo, in ka saba duk abin da ka saba da dole sai ka nema. Bata san halal da haram ba, ƙarfi ne da ita. Saboda haka ake so tun da farko a koya mata abubuwa masu kyau ta saba da su. Idan mutum tun yana yaro ya saba da sallah, duk lokacin da bai sallah ba zai ji daɗi ba. To haka na sama da ita nafsu tana tilasta ka ne akan abin da ka saba nan dole sai ka yi shi, ko mai kyau ko ba kyau. To inda aka yi rashin sa'a nan ne operator din. Sama da shi shaidanu, domin annabi ya ce inna shaidana yajri min ibni adama majrad dam minhu. Sama da wannan wuna ko wurin zaman shaidanu, su kuma shaidanu za su sa ka ne ka saba wa Allah ta kowace hanya. In an taba ka ta ka ce a gaskiya sai su dawo wajen inna kai da shaidani kana da'ifa. A nuna maka wannan kace kai ba zan yi ba, a nuna maka wannan kai ba zan yi, har a samu misali a ce ka je kai sata, ta ni barawo ne a'udhu billahi, ka sha giya a'udhu billahi, ni fasiki ne, ka ta neman mata a'udhu billahi, sai ya bi ka ta kowace hanya baka yadda ba, sai da ce kai ɗin nan samun irin ka da wuya, bawan Allah mai tsoron Allah. In ka yadda shi kenan ya samu, kai kafi mutane kenan. To sama da wannan akwai shi nema yake ne cusa ka inda zaka iya, inda zaka yarda, ba wai tilasta ka zai ba, inda kai da shaytani kana da'ifa, kai da sa ba ƙarfi. Na sama da shi akwai malakaniya, wurin zaman mala'iku a cikin zuciyar, domin dama iz yuhi rabbuka ila mala'ikati anni ma'akum fasabbitu allazina amanu. Allah zai hada bawan Allah kullun da mala'iku suna taimaka masa wajen bautan Allah, kamar yadda wannan shaidanu suke taimakawa dan adam wajen sabon Allah da bata. To na sama da su kuma mala'iku ne suna neman yadda bawan Allah zai zama bawan Allah mutumin kirki. Ka tashi kai sallah, na gaji yanzu, to kai ta istighfari da salati, sai kana kwance kana istighfari kana salati. Ka je kai azumi, kai gobe jiya na sha wahala, gobe ba zan yi azumi ba, to gobe kai ta karatun Qur'ani yadda dai zaka iya, kamar yadda shaidanu ba za su matsa maka ba sai inda zaka iya. To haka mala'ikun ma kai kaza, in ka gagare ka to kai kaza, kai kada ka zauna haka, kar ka bata lokaci.
Ka bauta wa Allah. To amma na saman yana da wuya, shine wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Rabbaniya kenan. Allah da kansa ne zai raba tsakaninka da jikinka, shine ake kiransa mutum ya zama majzubi, sai ya zama sha'anin Allah kurun ya fi damunka akan sha'anin halitta. To haka zuciyar take. Wa alamu nan ya ce fa inna la ta'mal absar, wannan ido na waje ko da ya makance mutum ba zai cutu ba, walakin amma ido wanda zai makance ka cutu, walakin ta'mal qulubul lati fi suduri, idon da yake cikin zuciya in ya makance to nan ne ka zama makaho na gaskiya. Amma makaho waje kan ba makahon gaskiya ba ne, domin za ka ga makaho yayi ilimi yana karantar da mutane, za ka ga makaho yana da kuɗi yana amfanar da mutane. To in zuciya ta makance to wannan ka mutum ya lalace kenan, a'udhu billahi. Fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Saboda haka ne wannan nafsu kamar yadda Annabi Yusuf yake faɗa, inna nafsa la'ammaratun bisu'i, umurni da mummuna abu kawai abin da ta saba shi take yi. Sannan aje wajen shaidanun su kuma su nuna maka, wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, su gaya maka wannan, su gaya maka in malamai sun ce kaza ka ce musu kaza, in malamai sun ce kaza ka ce musu kaza, in malamai sun ce kaza ka ce musu kaza, har aje wajen mala'ikun kuma masu taimakawa din, har kuwa wuce aje rabbaniya din. Na sama na biyar shi ba a buɗe shi dama, wurin sirri ne, nan wurin nafsu da kalbu da aqlu da ruhu. To wajen sirru dama ba a buɗe shi, shi a can wurin da kafiri da musulmi duk daidai suke a wurin, tun daga sama da rai kaɗan. Fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. ويستعجلونك بالعذاب sun dame ka mace hadal wa'd in kuntum sadiqina, yaushe ne za a yi mana azabar? Kai mana alƙawari in mun ƙi ka mun ƙaryata ka za a yi mana azaba, to gashi mun ƙi ka din mun ƙaryata ka shiru muke ji mu ga azabar ba. Suna gaggawan zuwan azaba din akan su. Walaula ajalun musamman la ja'amul azabu a cikin wata sura. Ba don Allah ce ba don na riga na rubuta kowa ajalin su ba, ku ba na saba alƙawari ba, da yanzu nan sai harkar da su ka huta. Amma kowa da ajalinsa, idza ja ajalum la yastakhiru sa'atan wa la yastaqdimuna, in lokacin yayi ba za a rage ba za a ƙara ba. Wa yastajilunka bil azab wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Wato su ne suke gaggawa, shi Allah baya gaggawa, yadda ya rubuta nan ba zai canja ba. Wa inna yawman inda rabbika, wuni ɗaya a wurin Ubangijinka, ka alfi sanatin mimma ta'udduna, yana daidai da shekara 1000 a cikin lissafin ku. Wato a nan inda muke a nan duniya, awa 12 shine wuni, awa 12 shine kwana, matukan ana cikin istiwa'i, wato rana bata koma kudu ba, bata koma arewa ba, tana tsakiya. In ta koma kudu to sai dare ya fi tsawo, in ta koma arewa sai wuni ya fi tsawo. To amma in tana tsakiya to wannan 12 shine awa 12 wuni, awa 12 dare. To sai Ubangiji ya ce mana awa 12 nan na dare, ina da wani dare a cikin darare na ya fi wata 1000 wanda babu irin wannan daren a ciki. Lailatul qadri khairun min alfi shahri. To daga an hau an wuce nan sama'ud duniya kenan. In an wuce nan sai a kai ayyamul lahi, wa inda yawman inda rabbika ayyamur rabbi, nan kuwa wuni guda awa 12 kenan. Ubangiji ya ce ya fi shekara 1000 a cikin shekarunmu na duniya ɗin nan, wanda awa 24 shine dare da rana, in ya kai 30 ko 31 babu shine wata, wata 12 shine shekara ɗaya. To ni wuni ɗaya a wurin wannan wurin, a wurin ayyamun rabbi din, yana daidai da shekara 1000. In kuma an wuce nan akwai ayyamun lahi, in an wuce ayyamun rabbi, ayyamun lahi wuni ɗaya yana daidai da shekara 50,000. Sara salim da tabi waqi ilkim laysa lahu dafi min lazil mali tarju fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana. Lailatul qadri khairun min alfi shahrin wa inna min rabbika alfi sanatin mimma ta'uddun. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Ta wannan irin wuri nan ne za a yi tashin kiyama, inda wuni ɗaya daidai da shekara 50,000, a nan ne za a yi tashin kiyama. To sai a wuce wurin a kai tsakanin halitta da Allah, tsakanin halitta da Allah, wato wajen ahadiyya da huwiya kenan. To sai ya zama ba dare ba rana ba rani ba damana ba zamani ba wuri, la zamana wala makana, komi ya shafe.
Sai sha'anin Allah kawai. Kulla yaumin huwa fi sha'anin, yawmul huwiyyati kenan. Kulla yaumin huwa fi sha'anin, lillahi al-amru min qablu wa min ba'du, ba lissafi. Saboda haka duk wanda yake cewa Allah yana zaune a wuri kaza bai san Allah ba ne. Allah ai sha'anin Allah ya wuce nan. Allah ne zai kunsa kansa cikin halitta. Wato Allah al'arshi na ɗauke da Allah, mala'iku suna ɗauke da al'arshi. Kai, wannan mala'iku da ƙarfi suke. Allah da ba ku hamalatul arshi ko suna ɗauke da al'arshi, kuma al'arshi na ɗauke da Allah. Kai, ka yadda dai kai imani Allah yana ko ina har al'arshi. Ka yadda dai Allah yana ko ina har yanzu da ake cewa biladul muqaddasa, Makka kenan ko kasa mai tsarki, ba shadda ne a wuri, ba mai yanka ne a wuri, ya hana ya zama kasa mai tsarki. To don Allah ya kamata a san Allah, a daina kunsa Allah cikin wasu abubuwa. Allah yadda ya faru kai imani ka ce ka yarda, amma baka san yadda abun yake ba. Kai imani ka yarda, duk abin da Allah ya faɗa kai imani ka yarda, shi ya san yadda abun yake, amma kai baka sani kuma ka yarda. Maganin ta kenan. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. To misali yanzu mun ce Allah yana zaune a sama akan al'arshi sama. Shi malamin na mai faɗin haka din ya ce ba wannan sama ta girgije ba, can sama. To wai yanzu an ce America suna ƙasa da mu ne nan ko su ko ina ne saman su? Dole zai zama ƙasa ƙasan ƙasa kenan a wurin mu, tunda su suna ƙasan mu ne, to saman zai zama ƙasa da ƙasa da ƙasan mu ne kenan. To ina saman take kenan? Sai ka bar Allah sha'aninsa yadda Allah ya ajiye sha'aninsa, ka yadda da haka. Waɗannan abubuwa na ilmomin zamani duka annabi ya san su, amma bai magana akan waɗancan ba domin kada ya rikita imanin mutane. Yana faɗin magana ana yarda, har ya faɗi magana da ba za in abubuwan da suka bayyana duk gaba kida a lokacin da annabi ya yi magana a kansu, sai mutane su rikice, imanin su ya lalace. Saboda haka annabi yakan faɗi magana gurgudun hankalin abokan zama. Saboda haka yakan faɗi magana wa waɗansu, baya faɗa wa waɗansu, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu yi imani da Allah. Wa huwa ma'akumu aina ma kuntum. Shi wanda ya ce ar-rahmanu alal arshi tawi, ba shine ya ce huwa ma'akum aina ma kuntum ba? Ba shine ya ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala akthara illa hum aina ma kanu. Yace aina ma kanu, duk inda wani bawan Allah yake, Allah ya ce ina tare da shi. In shi ɗaya ne ina tare da shi, in su biyu ne ina tare da su, in su uku ne ina tare da su, in su huɗu ne ina. Abin da yasa bai soma da ma yakunu min najwa ithnain illa huwa salisuhum ba, ya riga ya bata kalmar ne, ya ce laqad kafara alladhina qalu inna la salisu salasa. To abin da ya hana ba zai sake ba zai faɗa ba shi. Saboda haka duk inda mutum yake tare da Allah, ai imani da Allah. Wa inna yawman, sani wuni ɗaya, inda rabbika, wurin Allah Ubangijinka, ka alfi sanatin, kamar shekara 1000 ne, min mata udduna, daga cikin irin lissafin ku na duniya. Inna hum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban.
وكأين من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Wa ka'ayyin min qaryatin wa hiya zalimatun namlaytu laha wa ka'ayyin min qaryatin namlaytu laha wa hiya zalimatun thumma akhadtuha wa ilayya al-masir. Ya Rasulullah, da yawa da yawa garurukan da suka kafirce wa annabawa na, na tsawaita kwanakinsu suna cin abinci suna jin daɗi bayan sun ƙaryata annabin nawa, azabar tana nan, amma ina jiran lokacin da na ɗiba musu bai ƙare ba. Amlaitu laha, na ja kwanansu, summa akhadtuha, da lokaci yayi sai na kama su. Wahiya zalimatun, alhali sun yi kafirci. Ya kamata in kama su a lokacin da suke kafircin nan, amma na ba su sai kwanakin da na ɗiba musu sun ƙare. Sannan da kwanan ya ƙare, akhadtuha, sai na kama alƙaryar, kowace alƙarya ce daga cikin alƙaryu. Wa ilayyal masir, dukkan lamari mai komawa ne zuwa gare ni, in ji Allah.
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين.
Qul ya ayyuhan nasu innama ana lakum nadhirun mubin. Ya Rasulullah, ka gaya wa mutanen nan da nake magana da su, da nake ce musu ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Kai musu magana ka ce kai dai matsayinka. Qul ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innama ana lakum nadhirun mubin. Iyakan aiki na fa ni mai yin gargaɗi ne daga Allah, in yi bayani kuma in yi albishir kamar yadda aka umurce ni, bashirul muhsinina. To wanda suke yin taurin kai ko musu gargaɗin abin da zai same su. Inna ma ana lakum nadhirun mubin, iyakan nawa ni dai nazirun mai gargaɗi ne a wurin wanda suka karɓan magana ta, mubinun mai yin bayani.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Fallazina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa rizqun karim. Na riga na shayi muku gargaɗi dai ku a cikin wannan sura, na ce hazani khasmani ikhtasamu fi rabbihim.
فالذين كفروا قطع لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقام من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. نذير كان تو وبشر المحسنين كما إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباس يحلون فيها من أساور من ذهب يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. Duk na yi wannan abubuwa da aka umurce ni kuma zan nanata muku domin sura ta ɗauki hanyar karewa ne. Inna ma ana lakum nazirun mubin, ina yin gargaɗi. Fallazina amanu wa amilus salihati, amma waɗanda suka yarda da gargaɗi na, suka yarda suka yi imani suka aikata kyawawan ayyuka, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Na riga na gaya muku abin da za su samu a can baya lokacin da aka yanke shari'a, yan wuta aka tura su wuta, yan aljanna aka kai su aljanna. Na gaya muku yadda abin yake. Fallazina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa rizqun karim. Wanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki, akwai magafiratun wata gafara daga Allah, wa rizqun da wani irin arziki karimun mai daraja, wanda ba wanda ya san iyakan girmansa darajarsa sai Allah shi kadai.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم. Wanda kuma suka dage suke ta aiki dare da rana suna gajiyar da annabawanmu, suna gajiyar da ayoyinmu, duk abin da aka faɗa suna da abin da za su faɗa su tura gaskiya da ƙarya, suna neman gajiyar da annabawanmu da ayoyinmu. To waɗannan fa ulaika ashabul jahim, su waɗannan kam masu shiga ma'abuta shiga jahannama ne, wuta mai suna jahim. Dama an takaita magana duka, shari'a ta kare cikin inna labrar lafi na'im wa innal fujjar lafi jahim. Mutanen kirki an kai su aljanna an huta, mutanen wuta, mutanen banza an kai su wuta an huta. Inna labrar lafi na'im wa innal fujjar lafi jahim, shikenan shari'a ta kare.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمني ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. يا رسول الله كي haƙuri. Wannan kuma wani abu ne wanda aka yi ɓata manzon Allah rai sallallahu alaihi wa sallam, kuma abun yana da zafin gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatun wan najmi har ya iso a faratumul lata wal Uzza wa manata salisata lukhra. To da ya zo wurin, to dama shi annabi sallallahu alaihi wasallam kowace aya in ya karanta aya sai an ɗan yi numfashi sannan a karanta wata. To tsakanin nan sai shaidan ya jefo wasu kalmomi a cikin kunnen kafirai, sai aka zaci annabi ne ya faɗa. A'a, ai shaidan kam inna ma sultanu ala allazina tawallawnahu wallazina hum bi mushrikun. Ai ko muminai masu ƙarfi shaidan bai da iko akan su, balle annabawa, balle mursalai, balle ulul azmi, balle shugaban su. Wane mutum? Shaidan bai da iko akan annabi balle ya jefa masa maganar da zai faɗa sabanin maganar Allah ta ga kunnen kafirai. Shaidan bai da ikon yin haka. Annabawa, balle mursalai, balle ulul azmi, balle shugaban su. Wane mutum? Shaidan bai da iko akan annabi balle ya jefa masa maganar da zai faɗa sabanin maganar Allah ta ga kunnen kafirai. Shaidan bai da ikon yin haka. Amma kamar yadda shi shaidan yayi ya jefa kalmomi tsakanin karatun annabi na wannan da wannan, afara'aytumul lata wal Uzza wa manata salisata al-ukhra, kamun ya ce alakum zakaru wa lahu lunsa, sai shaidan ya jefo garaniqul ula wa inna shafa'atahunna la turtaja. Sai kafirai suka ji cewa dodanni da ake bautawa, mala'iku da ake bautawa, su ma za su yi ceto. Shikenan da aka gama karatun sai suka tambaye junansu, kun ji ko abin da Muhammad ya faɗa yau? Yau ya yabi dodannin mu, haba ashe an yi kusa a yi sulhu. To da aka zo wasjudu lillahi wa abudu, duk sai aka yi sujada gaba ɗaya, da musulmin da kafiran duk gaba ɗaya. To sai aka ce shikenan annabi ya sallama, ya yabi dodanni, yanzu an samu zaman lafiya. Manzo Allah ransa ya ɓaci, shi bai faɗi wannan magana ba. Kuma su kafiran da kansu suna cewa la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Duk lokacin da ake karatun Qur'ani kada ku bari mutane su ji, ku riƙa jefa kalmomin da za su hana mutane jin Qur'ani don ku samu ku yi rinjaye.
To irin wannan mai gidansu shedan ya jefa kalmomi ya sa musu a kunnensu, suka ji, suka yi tsammanin annabi ne ya fara, annabi ba zai faɗi wannan ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ne Allah yake ba shi haƙuri, kai haƙuri, ba kai ne farkon annabin da aka yi wannan sharri ba. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, duk annabawan da muka aiko, annabawa mursalai 313 ɗin nan, min qablika min rasul wala nabiyyin, ko kuma annabawan da muka turo ɗin nan, a cikin an haɗa annabawan da mursalan gabaki ɗaya su 124,000 ne. Aka ware annabawa, aka ware mursalai 313. To manzannin nan 313, bambancin tsakanin manzo wanda Allah ya masa wahayi ya ce lallai ya isar, to ya zama manzo. Wanda kuma aka yi masa wahayi ba ce ya isar ba, kuma an sanar da shi shi annabi ne, to wannan shine annabi. To ya fi kowa a duniya, ba wanda ya fi sai annabi mursali, shi kaɗai fi daraja. Shi wannan ya fi sahabbai, ya fi waliyi, shi annabi wanda ba mursali ɗin nan ba. Ka'idodin da wasu suke bayarwa ba na gaskiya ba ne, domin in an yi haka an raba alkur'ani gida biyu, an yi imani da ɗaya an bar ɗaya. Wai duk mutumin da aka ce an masa wahayi to ya zama annabi. A ai akwai wahayin ilhama. Wa awhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani. Wannan wahayi aka yi wa mace, ba annabiya bace, mahaifiyar Annabi Musa. An yi wahayi wa mahaifiyar annabi Isa. Iz qalat al malaikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa dahharaki wastafaki ala nisa'il alamin ya Maryamu uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Wa iz qalat al malaikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu. Wannan duk wahayi ake wa Maryamu, ba annabiya bace. To mata kenan waliyai siddiƙai na zamanin Bani Isra'ila ana yi musu wahayi na ilhama, sannan waliyan zamanin Annabi Muhammadu ya musu ilhama sai ya zama tashin duniya. Ina amfanin kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas din kenan? Al'umma manzo Allah tafi kowace al'umma, sannan mace kadai tafi waliyan, macen Bani Isra'ila tafi waliyan Annabi Muhammadu. To lalle akwai wahayi na ilhama. Duk wanda ya yi inkarin wahayin ilhama ya zama kafiri, kamar wanda ya yi inkarin wahayin annabci. Wahayin annabci wannan an yanke daga Annabi Muhammadu, za a ƙara yi ba, ba a ƙara yi. Amma wahayin ilhama har gaba da gobe akwai shi tsakanin Allah da bayinsa, kamar yadda aka shirya ɗan adam da zuciyarsa da wanda yake cikin, to shi wanda yake cikin nan idan labari zai zo daga Allah a cikin zuciyar tasa, wancan ba wai zuciya wannan ƙwayan naman ba, to a nan zai ji magana. To shi ake kiransa ilhama, wahayin ilhama, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. To sai aka raba wahayin iri biyu, fujuraha wa taqwaha. Wahayin ilhama na fajirci akwai shi. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shaydanu suna wa junansu wahayi, suna wa shaydanun mutane wahayi don su yi jayayya da malamai. Wahayin taqwa kuma wattaqullaha wa yu'allimukumullah, shine wa alama wa taqwa hadin kenan. Saboda haka, kamar yadda aka faɗa dai shi musuluncin nan hawansa tara ne. To kada mutum yana ƙasa bai samu ko hawa na farko ba, yana jayayya da wanda suke hawa na 10 na ƙarshe. Kamar yadda aka faɗa innal muslimina wal muslimat inna har zuwa ƙarshe. Saboda haka ya kamata kowa ya magana akan abin da ya sani, ko mai hankali ya auna shin wanda yake maganan nan ya faɗi kaza, dan Allah a auna da shi da Shehu Dan Wodowa ya fi ilimi. Dole dan Najeriya musulmi dan arewa ya yadda Shehu Dan Fodiyo ya fi kowane malamin da ya magana irin wannan masu magana. Shi ko Sidi Abdul Qadir ya fi shi Shehu Dan Fodiyo ba, Sidi Abdul Qadir ya fi don shine shehunsa. Shi kuma Sidi Abdul Qadir Shehu Tijjani ya fi shi don shine khatmul awliyai. So saboda haka in an yi magana sai ka gane shi mai maganan nan a ina yake, a ƙasa yake ko sama ta ɗaya ko sama ta biyu ko sama ta uku, domin duk abin da Alƙur'ani ya faɗa gaskiya ne. Ga yadda samomin suke kamar yadda aka faɗa kwanan baya, innal muslimina wal muslimat na kowane musulmi ne, kuma sunan gidan kenan Islam, ko hawa nawa ne sunansa dai Islam. Wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujan wal hafizati waz zakirina Allah kaseeran. Na ake samun waliyai masu ɗariƙu, masu yawan zikiri, masu jan mutane zuwa su hawo su iso nan. Wazzakirin Allah kasira wazzakirati ana jalisu man zakarani. To saboda haka akwai wahayi na ilhama. Amma arsalna min qablika min rasulin, wani manzo, wato shine wanda aka aike shi namiji dan adam baligi mai hankali wanda Allah ya aiko shi masa umurnin isar da aika. Yawanci sai sun kai shekara 40 Allah yake aiko su, amma akwai waɗanda aka gaya musu aikansu tun ba su kai haka ba, kamar Annabi Isa tun yana ƙarami ya ba da labari, kuma da ya kai shekara 33 Allah ya aiko, da ya kai shekara 30 da watanni Allah ya aiko zuwa ga mutane, yayi wa'azi na wata 30 kamun gwagwarmaya tsakaninsa da Yahudu ta faru, a ɗauke shi a je a ajiye shi a sama ta biyu.
Annabi Isa alayhi salam. To kuma wanda aka aike, wanda aka yi magana da shi ana kiransu muhaddasuna, wanda Allah yake magana da su. Annabi yana cewa in kana fi ummati muhaddasuna fa Umaru minhum. A zamanin da akwai mutanen da ba annabawa ba, Allah yana yin magana da su. In akwai su cikin al'ummata, kun ga Umaru nan ɗaya ne daga cikin su. Ko Umaru ya ba da labari iri iri wanda babu shi a Qur'ani, ya zo kuma Qur'ani ya tabbatar da shi. Waɗansu ma nassosi ne na Qur'ani. To saboda kar a yana wannan al'umma ta annabi a wulaƙanta ta, a ce matan bani Isra'ila sun fita daraja. Akwai wahayin ilhama. Wala nabi'in illa idza tamanne, kai haƙuri ya Rasulullahi, kowane mursali muka aiko, kowane annabi muka turo, shedan sai ya zo ya shiga tsakaninsa da mutanensa, yana jefa musu wasu kalmomin da shi annabin bai faɗa ba, mursalin bai faɗa ba. Alqa shaytan fi umniyatihi, shedan yana jefo kalmomi cikin karatunsa. Fa yansakhu Allahu ma yulqi shaytanu thumma yukimu Allahu ayatihi. Daga ƙarshe sai Allah ya shafe ƙaryan da shedan ya jefa wa kafiran, ya zama baya daga cikin littafin da wannan annabin yake ɗauke da shi. Sai Allah ya tabbatar da abin da ya aiko annabin na gaskiya, wanda ba kalmomin shedan din ba ne. Yanzu wani Qur'ani zaka buɗe ka tadda garani qulqula wa inna shafa'atun la turja? Babu shi, tunda ba maganar Allah ba ne, maganar shedan ne ya gaya wa kafirai mabiyansa. Annabi bai faɗi wannan ba. Annabi kullum Qur'ani yake faɗi, ko hadisul qudusi ko hadisinsa wanda yake fassara Qur'ani ne. Illa za ta manni alqa shaytanu fi umniyatihi fa yansakhu Allahu ma yulqi shaytanu, sai Allah ya shafe abin da shaytan yake jefa a kunnen kafirai din, summa yuhkimu Allahu ayatihi, kuma sai ya tabbatar da ayoyinsa wanda suke muhukamai. Wannan shubha da aka shigar da ita ba ta samu shiga ba. Wallahu shi Allah alimun masani ne, hakimun gwani ne.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. Allah yakan yi haka ne liyaj'ala ma yulqi shaytanu fitnatan, abin da shaytan yake jefawa a kunnuwan kafirai ɗin nan, Allah ya bar shi ne ya jefa din don ya zo fitina ga kafirai. Liyaj'ala ma yulqi shaytanu fitnan lillazina fi qulubihim marad, wa mutane wanda akwai ciwon kafirci da munafurci a cikin zuciyarsu. To in Allah ta fi qulubihim maradun ɗin nan, zukatansu akwai ciwo. Idan likita ya auna irin wannan zuciya zai ce lafiyar ta kalau. Ita wannan ƙwayar zuciyar na naman ba, ita lafiyar ta kalau. Wancan wanda take da ruhin ki ita ce ta cutu, wanda idan ta iya makance ka zama makaho mafi muni din. Amma wannan zuciyar in Allah ce fi qulubihim maradun, kafirai akwai ciwo, zuciyarsu tana da ciwo, munafikai zuciyarsu tana da ciwo. Da za a sa likita ya auna sai ce zuciyarsa lafiya kalau, ba abin da ya same, tana bugawa daidai. Amma waccan ta ɓoye ita ce take ɗauke da ciwon, ita ce wanda in ta makance ya makance. Da ya tsara ma yalqi shaytan fitnatan lil ladina fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum, da mutane masu taurin zuciya wanda ba ruwansu da Allah, ko sun ce su musulmi ne ba ruwansu da Allah. Domin Allah yana ba mu labarin irin waɗannan mutanen, yana ce afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbih fawailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Wanda Allah ya yalwata zuciyarsa, ya sa masa zikiri cikin zuciyar, ya sa masa kwanciyar hankali, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, yayi daidai da wanda yake mai taurin zuciya wanda baya zikiri? Wal qasiyati qulubuhum ba daidai ba ne. To saboda haka Allah yana jefa wannan rikicin daga da ma taurin zuciya wanda ba sa ambaton Allah sai dai abin ya kai yadda ya kai. Wala yazkuruna Allah illa qalilan. Wal qasiyati qulubuhum liyaj'ala ma yulqi shaytanu fitnatan lil ladzina fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum wa inna zalimina, sani waɗannan azzalimai, wato manyan azzaliman kenan da ƙanana, inna shirka la zulmun azim, da kuma masu wannan irin taurin zuciya din, lafi shiqaqin, suna cikin saɓani, wa inna zalimi fi shiqaqin ba'id, saɓani da gaskiya, inda gaskiya ta yi daban, inda suke yi daban, sun saba, kuma sabawa mani sai ki.
وليعلم الذين أوتوا العلم أن يؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
ليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Kuma Allah yakan yi haka ne don allazina utul ilma, wanda aka ba su ilimi tare da imani, wanda sun yi imani suna aikata kyawawan ayyuka suna goge zuciyarsu, qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fasalle, suna goge zuciyarsu da yawan zikiri da yawan sallah. Su kam allazi utul min liya'lama allazina utul ilma annahu al-haqqu min rabbika. Duk abin da annabi ya tabbatar gaskiya ne, duk abin da annabi ya ce babu shi gaskiya ne. To abin da annabi ya faɗa ɗin nan shine gaskiya, abin da shaitan ya je faɗa ɗin nan shine ƙarya. Annahu al-haqqu min rabbika fayuminu bihi, sai su yi imani da abin da annabi ya faɗa ya tabbatar. Wanda annabi ya faɗa ce wannan haka yake da, amma yanzu an shafe shi da wannan hukunci. Misalin yadda aka shafe hukuncin mace mai idda, in mijinta ya mutu shekara guda take yin idda, aka canja aka dawo da shi wata 4 da kwana 10. To wannan irin canje-canje akwai su, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Amma wannan maganar shaidan ba ta ciki, ita kan dama ba ta samu shiga balle ta samu fita, ba ta ciki. Annahu al-haqqu min rabbika fayuminu bihi, sai su yi imani duk abin da aka ce annabi ya faɗa, sai su yi imani da shi. Abin da annabi ya ce akwai shi, sun tabbata gaskiya ne akwai shi. Abin da annabi ya ce babu shi, sun tabbata gaskiya ne babu shi. Dama mun yi magana akan magana alhaqqu ɗin nan, haqqu ɗin nan suna ne na Allah, suna ne na annabi sallallahu alaihi wasallama, suna ne na alqur'ani, suna ne na musulunci. To duk abin da yake akwai rayuwa akwai ƙarfi, akwai rayuwa akwai ƙarfi, to in ya shafi Allah na Allah ne, in ya shafi annabi na annabi ne, in ya shafi qur'ani na qur'ani, in ya shafi musulunci na musulunci ne. Kuma kowa haƙƙinsa haƙƙinsa ne in musulunci ya tabbatar masa. Fa yu'minu bi fatukhbita lahu qulubuhum, su imani da shi, zuciyarsu ta yi biyayya, ta natsu, ta yarda da abin da aka faɗi. Wa inna Allah, sani Allah, la wallahi Allah shine hadil ladzina amanu, mai shiryar da muminai ila siratin mustaqim, zuwa hanya madaidaiciya. Dama idan rikici ya kaure ana jayayya ana jayayya, to sai Allah ya nuna wa muminai hanya tsakaninsa su da shi, ku fita cikin wannan jayayya ga hanya da za ku bi. Kamar yadda mai ba da hanyar mota, motoci suna tsaye, ya nuna wa waɗansu ya ce su zo su wuce, ba lallai yayi magana ba. To haka in ana rikici ana jayayya, waqta billahi min ba'di baghyan bainahum, sai Allah ya nuna wa limaktalafu fi min alhaqi bi izni wallahu yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Ana cikin jayayya sai Allah ya nuna mutane ga hanyar gaskiya, shikenan sai ga sululu sun bi hanyar gaskiya, sun bar mutane suna ta jayayya a waje. Wa inna Allah, sani Allah, la wallahi hadi allazina amanu, shine mai shiryar da muminai ila siratin mustaqimin, zuwa ga hanya madaidaiciya. Idan an tsara ce ni mu rasa yadda za mu, mutane sun mai da mutum kaman bol, mutane sun mai da mutane kaman wannan ya buga, wannan ya bugo, wannan ya ce kaza, wannan ni har na rasa wanda zan riƙe. To Allah bai shiryar da shi ba kenan. Ai wanda Allah ya shiryar da shi, to ba yadda za a yi wani ya ce masa wata magana ya yadda da maganan wani ya bar ta Allah, sai dai in Allah bai shiryar da shi ba. Domin dama shi ilimi akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. Ilimi akwai ilimi kawai haka, wato ilimi akwai ilimi haka, akwai kuma ilimi na yaqin, na sani na tabbata, ban gani ba amma na sani na tabbata. Ka wanda bai je haji ba, yadda ya san akwai Makka akwai Madina, ba yadda za ka ce masa ƙarya ake yi, ba wani Makka ba wani Madina, ba zai yadda ba. Bai je ba da amma ya tabbata akwai Makka akwai Madina, to ana kiransa ilmul yaqini, sani na tabbatawa wanda ba shakka ciki. Akwai ainul yaqini, wato na sani na tabbata na gani. Alhajin da ya je Makka kenan yayi yawo, ya je Madina yayi yawo, ya fi na farkon nan. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce a nuna masa yadda ake raye matattu ya gani da idonsa, kaga ya wuce ilmul yaqini ya kuma ainul yaqini. Haqqul yaqini kuma yana nan, wato kamar dai dan taksin cikin Makka da dan taksin cikin Madina, ka bashi lamba kurun shi zai kai ka duk inda kake so, saboda yawan sanin Makka da yawan sanin Madina. Zai yi daidai da alhajin da ya yawo ya dawo? To shi ake haqqul yaqini. Misali ne, wani irin misali ko da malamai suke har yanzu, kamar yadda dai duk inda kai ka san halin wuta ba kyau ko? To in gobara ta kama a gabanka, to abin ya fi duk inda kake kana ganin gan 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 gan, to tashin hankali ya fi lokacin da kake inda baka ganin ta, ainul yaqini kenan. Kai kuma akwai wanda ya fi ka, wanda ta ritsa yana ihu gudunmuwa, ihu gudunmuwa, ya rasa ta inda zai fita, jimawa kaɗan zai zama wuta shi ma. To shi ake haqqul yaqini. To haka ilimi yake, mai ilimi kada yi jayayya da mai ilmul yaqini, mai ilmul yaqini ya sallama wa mai ainul yaqini, mai ainul yaqini ya sallama mai haqqul yaqini. In ba haka ba to an rikitar da lamari kenan. Sai a rikitar da kenan duk abin da takardun da ake bayarwa a jami'o'in nan ƙarya ne kenan. Ashe ba certificate kenan, ba digiri, ba master, ba PhD, ba professor, ashe duk ƙarya ne. Duk wanda ya iya boko ya rubutu da turanci, ya turanci, shi kenan ya zama dan boko babba. Haka abin yake. To yadda abin yake a tsarin duniya, to fiye da haka yake a cikin tsarin addini.
Amma haka mutum bai yi karatu, bai san ko ba, sai a ce shehuwa ne, ya zo ya ta ƙarya wa Allah, ya ta ƙarya wa annabi, yana ɓata addini, ce shehuwa ne ya faɗa. Wallahi daina wasa da addini. A yadda ake musuluncin nan ba wani abin da ake masa haka irin haka. Likitoci ba za su yarda musu haka ba, alƙalai ba za su yarda musu haka ba, sarakuna ba za su yarda musu haka ba, ministoci ba za su yarda musu, gwamnoni ba za su yarda musu haka ba, lauyoyi ba za su yarda musu haka ba. Wanda ba lauya bai shiga cikin su, wanda ba gwamna bai shiga cikin su, ya magana irin nasu, ba su yarda ba.
Sai addu'a za a yi wa Malam Mansur, ya kawo mana stabilizer
Allah ya saka musu da alheri.
Kuma Habib Banki sun aiko mana da Qur'ani guda 90.
Allah ya saka musu da alheri.
Sai tambaya, Allah ina tambaya ne shekaran jiya.
To.
Inda kake cewa muna yanka layya ne domin murnar waɗanda suka hawa Arfa.
Suka sauka ba.
Suka sauka daga Arfa.
Eh.
To ya layyan mu na bara muka ranar Arfa muka yi?
Ya to ai kun ƙirga kwanan watan Zulhajji ya kai kwana 10 ne.
Na'am.
Saboda haka ƙarfin ku ya ƙare.
Na'am.
Da zamanin da ba satellite ba rediyo ne ba wata magana, amma da yake akwai satellite akwai rediyo ne da ɗan sauran magana.
Karfin lawa na wanka da ruwan sanyi, ruwa ya shiga min kunne da yawa a cikin azumin nan. To da aka daɗe sai ruwan ya fito daga kunne na ina zafi, yaya azumi na yake?
A ai komi ya shiga cikin jikin mutum ta kunne ko ta hanci, in bai kai makogoro ba ya karya azumi. Ta kunne ko ta hanci ko ta ido, in bai kai makogoro ba ya karya azumi. Zaka shiga musulunci? To kai haka. Ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa cikin wannan larabci kace ka tabbata Allah shi kadai ne ubangijin kowa da kowa, shine sarki, shine ubangijin kowa da kowa, shi yayi sama yayi ƙasa yayi ka yayi kowa da kowa, shi kadai. Kuma kace ka tabbata Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi. Kuma kace ka tabbata Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, abin mamaki ne na Allah wanda Allah ya
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.